Nasiru Kabara. An daɗe ana yin shari'ar nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na ɓatanci a wazuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano, mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa. Hakanan kuma kotu ta yi wasu umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa na farko littattafan da ya gabata a ma kotu kusan su 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kanshi, kotu ta ƙwace su kuma ta ba da umarni a kai su ɗakin karatu na jiha domin mutane su amfana. Na biyu, ya ba da umarnin cewa 'yan jarida, gidajen watsa labarai, a talabishin ne ko rediyo ko kowane kafa ta watsa labarai, ba bai amince nan gaba a dinga saka wa'azuzzukansa ko karatukansa ko kuma hotunansa ba. Ya yi hani ga wannan. Ya ba da umarnin kuma duk wanda ya yi, gwamnatin Kano ta ɗauki mataki a kansa na shari'a, a kama shi a yi masa hukunci. Na uku, ya yi hukunci akan cewa masallatai guda biyu da yake amfani da su yana yin wa'azi a rufe su har sai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ga ya ga abin da ya dace a yi da waɗannan masallatai. To wannan shine hukunci a taƙaice da kotu ta yi a yau.